Assalamu alaikum warahmatullah.
Amin alaikum salamu.
Kamar kullum cikin shirin mukan fara da cikakken sunan tauraruwar mu da kuma tarihinta don masu kallo su ƙara sanin wace ce tauraruwar da muke tare da ita.
Eh, eh,
Saja, za mu so mu ji cikakken sunanki, tarihinki, yadda aka yi yarinta kuma a wane yanayi aka taso.
ni? To, yanda na yi ta yarinta dai to na taso tare da iyayena.
Eh.
Ina tare da su har na girma suka yi mun komai. Allah ya kai mu lokaci suka yi mun aure. Da aka yi mun aure ina can gidan mijina ina 'ya'ya sai Allah ya yi wa mijina rasuwa. To da Allah ya mishi rasuwa to sai na takaba na gama. To shine da na haifi yara 10 yanzu da guda 7 ga su nan. Ina da guda 7, eh, uku sun rasu.
Uku sun rasu.
To nan kuma sai tsohuwa ta bata da lafiya, ita kuma hawan jini ya same ta. Na taso na dawo da gaba ɗaya da yaran, na dawo nan gidanmu ne.
Eh, a Gwarzo kika yi aure ko da bayan rasuwar mai gidan kika dawo Gwarzo?
Eh, eh, bayan rasuwan maigidana na dawo nan gidan gaba ɗaya da yaran.
Amma duk cikin garin Gwarzo kuke?
Eh, tunda dai su can yaran dama dai kin gani ba masu riƙa su, yayye ne waɗanda suke 'yan uba. Ba ƙannen uba ba ne ba kuma ƙannen abun nan ba ne, yayye ne suke da su ta suke. Sai na ɗebo su muka dawo nan su 7 ɗin. Muna tare da su ne biyu aure mata.
Mata.
Yanzu ina ga su nan guda 5 tare muke da su. To ita kuma tsohuwar da na zo jinya Allah ya mata rasuwa.
Mata rasuwa.
To ba mu da namiji. Dama mu kenan mu uku ba mu da namiji.
Duk mata a wajen
Eh, duk mata. To sai Allah ya mata rasuwa, da ta rasu kuma to shine wannan yarinyar da kika gani wani ne ya aure ni, yana yin faskaren itace.
Hauwa kenan.
Shine ya aure ni ya ce zai taimaka min ko ɗan hatsin ya riƙa kawo min, ni kuma ina yin mahaɗi mu riƙa ci tare da yara.
Alhamdulillah. Gaskiya, masha Allah.
To
Sai a lokacin kafin rasuwar mai gidanki na farko, akwai sana'o'in da kike yi ne ko abubuwan da kike yi haka aiki aiki?
eh, a da ina yin sana'a. Ina yin sana'a bayan na rasu ne dai kuma ana ta abun nan bana yanzu sai kara gashi nan nake sayarwa a ƙofar gida.
Kina sana'a a lokacin kafin rasuwar, wane irin sana'a kike yi?
Eh, a lokacin ina sana'a. Ina sana'a daka fura ne dai ina yi. Ana talla.
Me yasa kika daina a lokacin ko?
Ba ni da jali. Ba ni da jali shi yasa na daina. Ba jali yanzu. Ana ta ci da marayu to ina ka aje abin da kai jali.
Eh.
To,
Ya kuma batun makarantar yara ko islamiyya da boko da sauransu, har yanzu suna yi?
eh to, eh, suna zuwa islamiyya nan tafi suna zuwa kuma suna zuwa ta bokon.
Da boko.
Eh, yanzu ma nan suka dawo, yanzu dawowa suka yi ma makarantar suka zazzauna.
Kasancewar marayunki bakwai a lokacin da mai gidanki ya rasu kuma ba kamar zan iya cewa baki da ƙwaƙƙwarar sana'a ko kuma jari a lokacin, ya wani hali kika shiga ko ya zaki kwatanta irin halin da kika shiga a lokacin da mai gidanki ya rasu?
Ba ni da jali. To haka dai aka yi ta mutstsikawa. Ran da aka samu a ci, ran da ma ba a samu ba ba za a ci ba. Tunda in na samu in ba su, in ban samu ba tunda dai ni shi ubansu ma ba uba gare shi ba. Duk 'yan uba ne suke da su. Suke iyayen yaran. 'Yan uba ne suke da su. To ba wanda ma ya riƙa su yanzu ɗin nan ga tare ma nike da su ga nan. Haka nan dai muke tun daga mutuwar shekara 8 kenan da mutuwar shi.
Yanzu.
To amma wallahi har yanzu haka ake ta mutstsikawa. Haka ake ta yi.
Yanzu wane sana'a kike yanzu?
Yanzu sai wannan sai kara kawai in an zo in ɗaura in bayar. Na naira 50, naira 100 shi nake saidawa.
Masha Allah. So ya akwai lokacin kasancewa karar kisa akwai kamar akwai yanayi ko lokacin da aka fi samun karar?
Na'am.
Ko akwai lokaci ko zan iya cewa yanayin da aka fi samun karar da kike sana'a?
Eh, yanzu ne lokacin kara.
Lokacin to in ba lokacin karar ba ya kike yi kenan?
To sai dai gashi nan dai. Ni dai ba sana'a nake yi ba. Amma yanzu idan na samu jali zan yi. In na samu jali zan yi tunda rashin jali ne ya hana ni sana'a. Ni kuma ba wani mai taimaka min garan ba kin ji na ce dai mu kenan mu uku. Ukun nan biyu mata ne ƙannena ne su ma a gona suke nema.
Su ma a nan garin suke?
Eh, a nan garin suke. Ɗaya tana can tana aure, ɗaya kuma tana can tsallake tana aure nan wajen unguwar Tsauni take aure. Ita kuma ɗaya. To ƙannena ne su ma a gona suke nema.
To cinikin karar ya yanayin cinikin yake, yanayin samu da sauransu yau da gobe?
To ciniki ga nan yanzu ma yau ko ficika ma ba a yi ba yau.
Yau ₦5 ba ₦50 dai ita ce ƙarami, yau ba a ma zo an saya ba. Tunda kowa ya saya ya ajiye yana da shi yanzu.
Shi yanzu.
Yana yi da shi. Ice kuma sai ya samu, sai da ice in sai da kara, to sai ya samu. Sai kamar masu sarowa sun kawo maka sannan ka sara kai ma ka ci 'yan ribar ₦100 a kai. In suka kawo za su sayan maka kai ma ka samu 'yan ₦100 a kai ribar ka. In aka kawo ma, sai ma inda yawa ne. In ba da yawa ba ne ma ba za ka ci ɗarin ba.
Itatuwan kenan ko
Eh, shi iccen ma, shi ko kara ka saye shi ne dama don dai ka yi ka ci, ka yi ka juya ka ci.
Mm. Mm.
Shi yasa ka sai iccen ka karan ka ajiye.
Sai a daga lokacin da wanne irin ƙalubale kike fuskanta kenan?
Gashi nan dai ai ƙalubalen fa ai da shi. Tunda dai akwai matsaloli.
Kamar
Kamar ta abu ta yaran dai haka ko kaga za ka ci, za ka ba su kuɗin makaranta kamar za ka ci in za su tafi.
mm. Mm. Mm.
In sun zo tara za ki ba su kuɗin makaranta. To idan kina da su ki ba su, in ba ki da su shi kenan sai su tafi ma wataran ma suna kuka. Wallahi.
Sai to wajen yau da gobe kin taɓa tunanin ko ki yi wata ko ki canza ki sake sana'a ko ya kike tunanin ki shawo kan ƙalubalen irin matsalolin kamar irin matsalar irin
Ina tunanin zan sake sana'a in dai na samu jali. Zan sake sana'a in riƙa yin niƙa sana'a wadda dai za a abun nan mai ƙarfi. Inda wannan ai kin ga duk dai abinci ne dai duk ake ta yi dai.
mm.
Kin kana buƙatar ma ka yi wani abun ka yi wa yara kana taimaka musu da abubuwa dai haka.
Mm. Mm. Sana'ar ko kuma in ce rashin jarin, ko kina ganin yana kamar saboda yana da alaƙa ko saboda yanayin garin da kuke ciki ko saboda kuna cikin ƙauye ko cikin karkara, yanayin samun sana'ar da za a yi har a samu a taimaka wa marayun nan.
Eh. Eh yauwa cikin ɗan saboda muna cikin ƙauye don kin ga da maraya ne sana'a ba za ta yi wuya ba.
Mm.
Mu ko nan a ƙauye ne. In sana'a kika ma wani da ya saya gara ya ɗinɗima tuwon shi na rana ya ci abin shi.
In misali kamar sana'ar da ta shafi kamar abinci.
Ta abinci ba? To idan kika yi sana'a sai a bar miki ita.
Mm.
Wani da ya zo ya saya gwammace ya ɗinɗima ɗinɗiman tuwon shi ya ci da rana.
Eh, eh, gaskiya.
To kin gani?
Mm. Amma da kin ce kina fura ai.
Eh to ai lokacin sannan mijina na nan can a inda nake.
Mm.
Na ce miki tasowa ne nan na dawo saboda ciwon babata da na jinyata kuma ta mutu a nan.
Mm. Mm. Mm.
To shine he na zama na a nan ɗin. Tunda na riga na saba a nan ɗin. Da haka har baban waccan yarinya ya ganni he ya aure ni.
Mm.
To yanzu in ya kawo mun in samu mahaɗi ni kuma in haɗa mu tare mu ci da yaran nan. In ma bai kawo ba ni zan tashi dai in nema dai. Ko bahi dai in ci bahi ma in yi. Yanzu dai bahi na nan a kaina.
Subhanallah, to ya zaki da basussukan?
Wallahi. To ya zan yi da su sai sanda Allah ya bani mai bahi baya haƙura ya haƙura. In Allah ya bani sai in bashi.
Ah, wani lokacin kisan irin abin da ya shafi basussuka na yau da kullum.
Eh.
Ƙila wataran inda kika karɓi bashin nan da sauransu kin je biya ko kuma za ki je misali ko mai kika karɓa ko wani abu sai kin je kuma kin kai kuɗin sai a karɓi kuɗin a ce an biya.
Eh.
Ba kya fuskantar irin ƙalubalen na wajen karɓan bashin misali ko wajen maƙwabtaka da sauransu?
A anshi kamar a ce an biya?
A'a, kisan ƙalubale yau da matsalar bashi wani lokacin ƙila kin karɓa kuma ƙila basussukan sun shafi irin misali kayan abinci na yau da gobe da su kayan abinci za ka saya.
Eh. Eh, duk fa shi ne fa kayan abincin dama shi za ka saya. Tunda
Wani lokacin ƙila kin tashi kina da ɗan kuɗin kika ce to a kai a siyo ko a siya abin da za a siya sai mai kayan ta karɓa ta ce ai a madadin kuɗin a madadin wa'incan da take eh kin ce.
wa'yancan, a wa'yancan a'a ai suna da mutunci. Za a baka. Za a baka. In an anshe kuɗin ma za a ƙara maka wani.
To
Gobe in ka tashi ka bayar. Suna da mutunci ai. Suna